Mai kaza ne ya rama. Ba wata hujja. Ka cancanci a yi ma, kuma an yi. Mahajubi shi ke da hujja in an mai abu ya rama, dan bai san wanda ya mai ba. Amma arifi ya san waye mai. Saboda haka dole mutum yana cikin faida, dole ya ta haƙuri kuma ya shirya da ɗaukan kowane irin izaya. Kowane irin izaya. Wai me Shehu yake cewa wai, la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khalqi liza khuliqta ajral aza minhum liyalla tarkana ilaihim bal lil ilahi farkana. Law ya'lamu al insanu man rahman yarka shurura dahikan insan. Yanzu ga Annabi Ibrahim ba alayhi salam, Namaruzu ya sa shi a majaujawa, ya juya, ya juya, ya harba shi. Sai da ya tafi yana juya zai faɗa wuta ba, sai Jibril ya same shi, ya ce, "Kana da buƙatar taimako?" Ya ce, "Ba na neman taimakon wani Allah." Ya ce, "To yaya, kana da buƙatar a gaya wa Allah halin da kake ciki?" Ya ce, "Allah za a gaya abin da nake ciki? Shi Allah za a ba labarin abin da nake ciki?" Ya ce, "Ai ya fi ka sani, ya fi ni sani. Wanda ya jefa ni ma Allah ya fi sani. Saboda haka ka ƙyale ni. Idan ƙaddara azaliya ta gabatar da cewa a wuta zan ƙone, shine ajalina, ya yi daidai, na yarda da Allah. Kuma Allah ya shirya zai kuɓutar da ni, ya yi daidai." To a nan ne Allah ya ce wa Jibrilu, "To Jibrilu, bar shi, ka tafi aljanna maza, ka ɗauko shimfiɗa da naman 'yan shila da ruwan sanyi, ka kawo ka sa a wuta." Kai tunani, wannan wani irin sauri ne. Mutum yana juyawa zai faɗa wuta, a ce a rabu da shi daga wurin, a tafi aljanna a je a kawo shimfiɗa. Ai kama a dawo ya ƙone ko?
Sosai.
To in dai Jibril yana da irin wannan saurin, Ubangiji fa? Shi Jibril yana yin tafiya, tafiyar mil 1,200,200 a cikin sakan guda. Duk sakan, ƙiftawar ido, yana yin tafiyar mil 1,200,200 a cikin sakan ba, ba minti ba. Ka ji ko? Mika'ilu kuma yana yin tafiyar mil 1,400,000 a cikin sakan guda. Israfilu yana yin tafiyar mil 1,600,000 a cikin ƙiftawar ido. Manzo Allah kuma yana yin tafiyar da a sakan guda, tafiyar da annabi yake, wallahi ba wanda ya isa ya faɗi sai dai Allah. Ka ji ko? Ba wanda ya isa ya san kaifiyar abin balle ya furta shi. Ba wanda ya isa ya sani. To hasken lantarki ma ka lura da irin saurin da yake. Hasken lantarki, ka kalli irin saurin da yake. Yanzu da an sake shi ko ina ya gama, ko ina an samu. To hasken lantarki, ballantana hasken annabi. Shi yasa mu muna da yaƙini, ba ma kokonto, kuma mu ba ma yanke ƙauna, ba ma gajiya daga neman rahmar Allah. Mun san za ta same mu insha Allah. Za ta same mu. To Annabi Ibrahim yana faɗawa, maimakon ya ji ya faɗa cikin duwatsu ko itatuwan wuta, sai ya ji shi akan katifa. A cikin wuta fa. Ya ji shi akan gado. Da ya ɗaga ya zauna kuma sai ya ga ga wani ɗan tebur, ga naman 'yan shila, ga ruwan sanyi. Sai ya ɗauki nama ya tauna, ya ɗauki ruwa ya sha, ya ji sanyi a maƙogwaro. Sai ya ce, "Allahu Akbar." So duk halin da mutum yake ciki, ya mai da lamarinsa ga Allah. Kar ka cuci mutane da cewa wai sun cuce ka, ko ka zage su da cewa wai sun zage ka. In suka shirya dai wani abun da zai cutar da halitta, kana iya yin bayani. Ce mutane su yi hattara, amma ba da nufin wai ka cuce su ko ka zage su. Mai zagin mutane bai cin riba. Mai zagin mutane bai cin riba. Mu aikinmu zikiri ne. Zikiri, salati ga annabi kawai. Shine aikinmu. Allah ya ba mu sa'a. Aka ce me da me? Ya ce in ma shirkun wa in ma zulmun. Abu biyu su suke hana an cuce ni in rama. Menene abun biyu? Ya ce Ni ina tsoron shirka, kuma ni ina tsoron zalunci. A yau ni ne shugaban masana Allah. Fala arifun illa bi babiya waqifun. Udiru wa usqil qauma durran bi faidati. Idan har wani ya aikata wani abu na gashi yayi, ban ga Allah ba, na shirka, na haɗa Allah da wani, kuma alhali la a gairahu. Idan ko na gane cewa ba shi ba ne, Allah ne ya yi, na rama, na zalunce shi. Wannan abubuwan biyu su suka sa ni ba na rama. Ta duk abin da mutum ya mun mara kyau ba zan rama ba. Kuma Shehu ba sai ya buɗe baki ya ce maka wai ya yafe ba. Duk arifi kana tsakiyar cutarsa, harshensa na hali yana cewa na yafe. Ba hanyar mu ba ne a ce har abada ba zan yafe mu wani ba. Mu ba hanyar mu ba ne. In kaga ka kullaci abu kana cewa wai wani ya mun kaza har abada ba zan yafe ba, yayi nasara akan kai. Amma ka cuce ni, ka cuce ni, na fi ka duniya da lahira, dan me ba zan yafe ma? Na yafe ma har abada. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya baka arzikin Bill Gates. Ko ba sunan shi kenan? Ba shi ba ne ake ce mai kuɗin duniya? Allah ya baka wannan arziki. Mu kuma Allah ya bar mu da Allah. Mu mu zama da'iman muna masallaci, muna zawiyoyi, muna karatun Qur'ani, muna zikiri, muna wa Annabi salati. Kai kuma ka je kai ta ƙirga kuɗi, mu mai ta ƙirga carbin mu. Ba shi kenan ba? Saboda haka mu cire kowa a ranmu. Kar ka buƙaci wai ranar alkiyama a yi maka hisabi da wani hisabi, ko da aljanna za ka ma bala'i ne. A tsaye da kai a ce za a yi hisabi, bala'i ne. Annabi yana can, kai kana wani wuri. Ai a zama ana tare da manzo Allah Shine nasara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma magana wai wani ya zalunce ni, ha, mutum ne ya zalunce ka, to amma a zaluncin abin da yake so bai faru ba. Ya sai arziki ke so ya hana ka, Allah ya baka. Ko kuma wani abu yake so ya hana, ya zalunce ka, ya cuce ka, amma wannan abun bai hannu ba, Allah ya yi. Me naka na cewa ba za ka yafe ba? Ai ko mutum ne ya haifi ɗa, shi yana son ka, yana taimaka alheri, ɗan shi yana shiga yana cutar da kai, yana ta hanawa, yana ta hana, amma sai da uban ya dage abin ya tabbata. Bai kamata ka yi wa ɗan wani abu ba inda kai ɗan halal ne. Sai ka kalli uban shi. In ta cuɗe ne ba da za ka yi, kana iya gaya mai ka ce wallahi wani ba dan babanka ba, wallahi baka isa ba. Amma ba maganin ka cutar. In ka cutar da shi, cutar wurin baban za ta koma. Kuma in cutar ta koma wurin baban, mai sunanka? Butulu. Ubansa ya maka alheri kawai saboda shi ya ji ai ba mutumin da yake so a ce yau ubansa ya ɗauki wani abu mai mahimmanci ya ba wani ba shi aka ba. Ko akwai mai so? Saboda haka idan har Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ɗauki wata falala ya ba Tijjanawa ɗan faila, to bai kamata mu mu ringa zagin yan izala. Su suna da right su zage mu, amma tunda ubangijin mu ɗaya kuma mu ya zaɓa ya yi mana alheri, su ci gaba da sharrinsu, mu ci gaba da zikirinmu, mu ta yi wa Annabi salati. Idan muna maƙwabtaka da su, in sun mutu a yi jana'izar su da mu. In an musu haihuwa, mu yi musu barka. Kar ka taɓa kullatar wanda ka fi. In har ka fi mutum, kar ka kullace. Salamu alaikum, ya muka ji da haƙuri, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Fatiha da Alam Nashara. In haihuwa ne, ashe an samu karuwa, to Allah ya raya. In Allah ya baka kuɗi, kar ka damu da zagin talakawa. Ba yadda za a yi Allah ya maka arziki a ce anguwan da kake talakawa da sauran sa'o'inka su barka haka, bai yiwa. Ko karatu za ku yi na boko da abokanka, in har Allah ya taimake ka samu aiki da wuri, wallahi ka shiga uku. Wallahi tallahi sun dinga ƙananan maganganu kenan. Ballantana ka zo ganin gida, ka zo family house anguwanku, abokanka duk wanda aka yi school da su tare sun sassa gajerun wanduna da singlet.
Ana karanta jarida, ana shan sigari saboda ba aiki. Ka san dan boko, in aka yi boko sosai ba aiki, to za ga kullum ana shan sigari, ana karanta jarida kullum. To idan kai ka zo a jeep, ka zo anguwa, ka sa wanda zai faru? Kana zuwa daidai inda suke, aka sauke glass, ana ɗagwa zogenka, za su taso da dariya ana abin nan. To idan fa ka wuce ka shiga, za ka je ka gaida babarka, kamun ka fito zagin ka za ta yi: "Ai Allah kaɗai ya san abin da yake, ai Allah kaɗai ya san kaza, ai Allah ya san." Idan akwai bako a wurin wanda bai san ka, ya ce lafiya ne, sai kai dai ka ga mutum kawai, kai dai ka ga mutum. In ka jana kai dai ka ga mutum ko, to za a yi ma mugun sharri ke. To an kasa faɗa ne, sai a ce kai dai ka ga mutum. Marhaban, marhaban bikum wa ahlan. Bismillah, kuma mu gaisa. Misalin dukiya a duniyance shine misalin arziki. Wato arziki kala biyu ne: akwai hissi, akwai ma'anawi. Akwai arziki hissi, shine mutum ya tara gidaje, ya tara motoci, ya tara kuɗaɗe, jama'a, kamfanoni. Wannan arziki ne hissi. Arziki ma'anawi shine mutum ya samu ma'arifa, samu ilimi, ya riƙa ganin Annabi. Ba arzikin da ya kai wannan. Idan rigar ka ɗaya a duniya ka ga Annabi sau ɗaya, wallahi babu sarkin da ke da arzikin. Kuma a cikin wilaya kaf ba matsayin da ya kai ganin Annabi. Za ka iya ganin wali ya kai wali sosai, amma bai iya haɗuwa da manzo. To in Allah ya taimake ka kai samu ka gan shi, magana ya ƙare, ba maganan talauci. To arzikin duniya ma in Allah ya baka, kun yi karatu da kai da abokanka tare, sai ka samu aikin yi, su ba samu aikin yi ba, ba su ƙyale ka ba. Za su yi ta surutu, za su yi ta surutu, za su yi ta surutu, musamman a ce a Abuja kake aiki. Wallahi tallahi, idan ka zo ganin gida suka ganka ana zazzaune da baki wanda ba san ka ba, aka zo ka hau jeep babba, to an gaggaisa, an tattafa, kana shiga cikin gidan ku za su wane ne? Yaushe wane ya gudu? Kai dai ka ga mutum kawai, kai dai ka ga mutum. Idan ka ji maki yana cewa kai dai ka ga mutum, abin da yake cikinsa kar ka so ka ji. Wallahi. To idan ka fito bayan ka wuce, zagin da za a yi ma ba kaɗan ba. Za a yi ta faɗin wasu irin manya-manyan ƙazaman laifuka, a ce duk su kake, su suka kama wannan kuɗi. So in ka ji kan ranka ya ɓaci, ka yi ƙoƙari ran da ka dawo ka same su, duk ka bi su da 50,000 50,000. Kana ji ko? Ka bi su da 50,000 50,000. Masu mata cikinsu a ba su buhunan shinkafa, mai ɗaya, mai biyu, mai uku. Duk sanda za ka sake dawowa anguwa, ka sake bin su da alheri. Idan sallah ta yi, ka aiko a kawo musu raguna. In kai haka so uku, duk ran da aka zauna a majalisa ana magana, sunanka kawai za a faɗa, za ka yi sun ce radiyallahu anhu.
Ya ƙara lafiya.
Wallahi ni na gaya maka wannan.
Haka ne shi tabbas.
Dukka za su yi radiyallahu anhu. Dama matsalar ka sha kwana, su suna baya. To tunda ashe a tare aka sha kwanan kenan. Ai dama abin da yasa za su zage ka, sun ɗauka kai kaɗai ne. To tunda tare za a tafi, duk wani alheri za ka ba su, za ka zauna lafiya. To idan Allah ya sa kana zikiri, kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kana son Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kana son manyan waliyan nan bayan Allah, kuma kana bin umarninsu, dan ka ji maganganu ƙanana ƙanana, kai dai kai ta yin alheri. Kar ka bi, kar ka bi. Allah ya taimake mu. A ba su. Wannan jikan shi Abu Bakar. Wannan ma jikansa ne. Kai aka ba.